Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma ba mu fara da muhimman kanin su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa mataimakin shugaban Najeriya Farfesa Yemi Osinbajo ya bayyana dalilin kin fitarsa jinya a ƙasar waje. Har yau kuma 'yan bindiga sun mamaye ƙauyukan Wase da Kanam a jihar Plateau. Za kuma ku ji cewa ƙungiyar ƙwadago za ta gudanar da zanga-zangar kwana 2 a Najeriya saboda yajin aikin ASUU. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, an kori shugaban hukumar leƙen asiri da babbar mai shigar da ƙara ta Ukraine. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, muna ɗauke rahoton da ke cewa Ken zai maye gurbin Lewandowski a Bayern Munich. To kanin labaran kenan. Domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya bayyana dalilin shi na kin fita ƙasar waje domin yin jinyar gurɓewar da ya yi a kafa yayin motsa jiki. A cikin hirar shi da manema labarai, mai taimakawa mataimakin shugaban ƙasa kan siyasa Abdulrahman Baffa Yola ya bayyana cewa Osinbajo ya zaɓi likitocin Najeriya su duba shi don gwada misali da amincewa da ƙwarewarsu. Abdulrahman Baffa ya ce ƙwararrun likitoci shida ne suka yi mataimakin shugaban ƙasar tiyata a wani asibiti da ke Birkin Iko da aka kammala cikin nasara. Bisa ga cewar shi, ƙwararrun likitoci shida ne na ƙashi da kashe zafin ciwo suka yi masa aiki a asibitin Doce da ke Ikeja a Lagos. A nasa bayanin, jami'in labaran mataimakin shugaban Laolu Akande ya ce aikin tiyatar ya yi nasara. Akande ya ce ana sa ran sallamar Osinbajo a 'yan kwanaki kalilan. Al'ummomin wasu yankuna da ke ƙananan hukumomin Wase da Kanam a jihar Plateau sun koka kan yadda 'yan bindiga ke kisan mutane, suna sace dabbobi da yin garkuwa da mutane a ƙauyukansu. A cikin 'yan kwanakin nan an rahoto yadda lamarin tsaro ya tsananta a ƙauyukan da ke kan iyakokin jihar Plateau, Taraba da Bauchi, inda 'yan bindiga suka tsaurara kai hare-hare, suke kuma sace mutane, dabbobi da kuma kisan mutane. Shugaban kasuwar shanu na garin Jarmai a ƙaramar hukumar Wase, Inusa Jarmai, ya ce 'yan bindigar sun yi awon gaba da shanu fiye da 500, sun kuma sace mutane a ranar Juma'a. Shi ma kansila mai wakiltar Gimbi da Finau a ƙaramar hukumar Wase, Adam Umar, ya ce 'yan bindigar sun kori manoma da makiyaya da ke rayuwa a ƙauyukan yankin da dama. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC na shirin gudanar da wata gagarumar zanga-zanga ta kwana 2 saboda nuna goyon bayanta ga ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya, wato ASUU. A wata sanarwa da ƙungiyar ta aiki wa shugabannin rassanta na jihohi mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar na ƙasa Comrade Ayuba Wabba da sakataren ƙungiyar Emmanuel Oboja. Ƙungiyar ta yi kira ga rassan nata na jihohi da su shirya gudanar da gagarumar zanga-zangar ranaku a guda biyu wanda suka hada da 26 da 27 ga watan Yuli da muke ciki, saboda jan hankalin gwamnatin tarayya ta kammala tattaunawa da ƙungiyar malaman jami'o'i domin buɗe jami'o'in ƙasar. A ranar Lahadi ne dai tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa Chief Wole Olanipekun ya ce ya kamata a ɗauki batun yajin aikin malaman jami'o'in ƙasar a matsayin wani babban al'amari. Gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya dakatar da sarkin birnin 'Yan Doton Tsafe a ƙaramar hukumar Tsafe, Alhaji Aliyu Marafa, sakamakon sarautar da ya baiwa wani kasurgumin ɗan bindiga Ado Aleru. Wasu majiyoyi sun ce an yanke shawarar naɗawa ɗan bindigar sarauta ce duba da irin gudunmawar da ya bayar wajen lalubo zaman lafiya kwanan nan tsakanin masarautar 'Yan Doto da 'yan bindigan da ke addabar yankunan ƙaramar hukumar Tsafe. Sai dai a cikin wata sanarwa, sakataren gwamnatin jihar Kabiru Balaraba Sardauna ya ce gwamnatin Zamfara ta nisanta kanta daga wannan al'amari da ya gudana a Indoto, inda ya sanar da dakatar da sarkin da ya naɗin nan take. Gwamnatin ta kuma kaddamar da wani kwamiti mai mutane shida a ƙarƙashin jagorancin Yahaya Chado Gora don gudanar da bincike akan abin da ya kai ga wannan mataki da sarkin ya ɗauka. Sai dai wasu majiyoyi sun tabbatar da cewa wasu jami'an gwamnati sun halarci bikin naɗin da aka wa Ado Aleru. Haka zalika sun ga ɗimbin 'yan bindiga bisa babura suna cashewa a wajen bikin naɗin. 'Yan bindiga sun sace wata mata mai juna biyu a unguwar Lema ta yankin Mando da ke daura da makarantar horar da ƙananan hafsoshin soji ta NDA da ke jihar Kaduna.
'Yan bindigar sun yi awon gaba da wasu ƙarin mutane bakwai a lokacin da suka shiga gidaje uku da misalin ƙarfe 1 dare na ranar Lahadi a Mando. Wasu mazauna unguwar sun ce sun tsorata, saboda haka sun kasa fitowa daga gidajensu a lokacin da suka ji motsin 'yan bindigar, inda suka yi kira ga gwamnati da ta agaza musu. Gwamnatin jihar Kaduna bata ce ufan akan lamarin ba, amma kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Muhammad Jalige ya ce zai bincika don samun ƙarin bayani akan abin da ya auku. A ranar Litinin ɗin nan ne ɗan takarar shugaban Najeriya na jam'iyyar NNPP, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, zai gabatar da mataimakinsa ga 'yan ƙasar. Wasu hotuna da ɗan takarar ya wallafa a shafinsa na Facebook sun nuna tsohon gwamna na jihar Kano da tawagarsa suna duba babban ɗakin taro na International Conference Center da ke Abuja, inda za a gudanar da taron. A makon jiya ne Sanata Kwankwaso ya ɗauko Fasto Idahosa da ɗan asalin jihar Edo da ke kudu maso kudancin Najeriya a matsayin mutumin da zai yi masa mataimaki a zaɓen shekarar 2023. Faston, wanda fitaccen mawaƙin bishara ne, ya taɓa samun lambar yabo da Majalisar Ɗinkin Duniya a matsayin jakadan zaman lafiya saboda gagarumar gudunmawar da ya bayar wajen ci gaban bil'adama da zaman lafiya ta hanyar wa'azinsa. To a ɓangaren labarin ƙetare, shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya kori shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar Ivan Bakanov da kuma babbar mai shigar da ƙara ta ƙasar Iryna Venediktova saboda zargin cin amanar ƙasa. Shugaba Zelensky ya ce a yanzu haka akwai sama da ma'aikatan hukumar leƙen asirin ƙasar 60 da suka juya wa ƙasar baya, inda suke yi wa ƙasar Rasha aiki a yankunan da Rasha ta ƙwace. Ya ƙara da cewa ana yi wa manyan jami'an biyu tuhume-tuhume kusan 651 da suke da alaƙa da cin amanar ƙasa. Kawo yanzu dai manyan jami'an biyu ba su ce komai game da batun ba. To kuma a ɓangaren labarin wasanni, jaridar Star ta rawaito babban jami'in Bayern Munich Oliver Kahn ya kwatanta ɗan ƙwallon Tottenham Harry Kane a matsayin cikakken mai cin ƙwallaye wanda ke da makoma mai kyau. Kane ya yabi ɗan wasan bayan da suka amince za su tsayar da Robert Lewandowski ga Barcelona. Tuni dai Barca ta cimma yarjejeniya da Lewandowski. Lewandowski ya yi kaka takwas a bayan da ya lashe Bundesliga a kowace kaka da ɗaukar Champions League a shekarar 2020. A zaman sa ƙungiyar Jamus ya karya tarihin yawan zuwa ƙwallaye a raga da lashe kyautar gwarzon ɗan ƙwallon ƙafa na duniya na FIFA karo biyu. Wasu rahotanni da jaridu suka wallafa sun ce mai shekara 33 zai sa hannu kan yarjejeniyar kaka huɗu a Camp Nou kan euro miliyan 45. Har yau dan wasan tawagar Netherlands Frenkie de Jong bai son komawa Manchester United ko ta ƙungiya a Ingila, sai dai dan wasan Barcelona na sha'awar buga Bundesliga tare da Bayern Munich. Bayern Munich ta yi sabon tayin fan miliyan 59.5 da ƙarin fan miliyan 8.5 kuɗin tsarabe-tsarabe ga ɗan ƙwallon ƙafan Juventus Matthijs de Ligt, inda tattaunawa ta kai matakin ƙarshe. To wannan na rahoto na wasanni kuma shine kamu ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin na sama da ku, kada kuma ta za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumuntar mu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, hamma da YouTube, dukansu a Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman ma Bashir Musa da ya tace mana labaran namu na yau, ni Nasiba Adam Idris ne karanto, nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar Unity TV a cikin gari. Salam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.